Ɗan Alan Bata Isar Kai kenan masu kallon mu da sauraron mu kuke kallo kai tsaye. Ɗan Alan Bata Isar Ka shine wanda za a fafata wannan shahararren dambe a nan birnin Lagos. Wato ina ce birnin Lagos, ina nufin gidan National Chairman, wato chairman na ƙasa Aminu Kaura Goje. Ɗan Alin kenan kuke kallo kai tsaye. Idan Allahu mai kowa mai komai ya ba mu iko da dama, za mu kawo muku wannan dambe kai tsaye kamar yadda kuke kallo. Yanzu Ɗan Ali shine ya fito kai tsaye kuke kallonsa kenan. Za ku kalli wannan dambe in Allahu mai kowa mai komai ya ba mu iko da lokaci, insha Allahu za mu kawo muku wannan dambe kai tsaye. Bahagon 'yan sanda kenan daga ɓangaren Jamus shine ya fito yanzu domin wakiltar Jamawan dambe. Wannan dambe za a fafata shi ne yanzu idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko da nasara. Wannan dambe za a fafata shi ne kai tsaye daga nan birnin Lagos za a buga wannan dambe. Wannan dambe ne daga wato birnin Kaduna aka yi masa tafiyayya don zuwa birnin Lagos domin buga wannan dambe. Wannan dambe dambe ne na mota za a buga shi in Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko da nasara. In Allahu ya yarda za a fafata wannan dambe. Shi dai Bahagon 'yan sanda ba boyayye ba ne, duk duniyar dambe ta san shi ta kuma san wane ne shi. In Allah ya yarda za a kawo muku wannan dambe kai tsaye. Wato 'yan damban sun kammala, sun hallara a cikin fili don ƙoƙarin wato ba da gudunmuwarsu na wannan dambe in Allah ya yarda, wanda za a gabatar yanzu yanzu insha Allahu. Ga 'yan damban sun hallara. Ga shi Ɗan Alan Bata Isarkan kenan yana naɗe hannu, shine wato da jan baza. Wato sai kuma shi ainihin abokin fafatawar nashi, wato Shagon Bahagon 'yan sanda, shi ma gashi nan ya hallara yana ƙoƙarin naɗe hannunsa domin gabatar da wannan wasa idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko. Fatan ma wannan wasa shine a buga lafiya a tashi lafiya in Allah subhanahu wataala ya yarda. Insha Allah wannan dambe za a fafata shi yanzu yanzu in Allah ya so ya yarda. Masu kallon mu da saurare, wato ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah wannan dambe za a gabatar da shi yanzu yanzu insha Allah. Shi Dan Alin kenan, Dan Alin Bata Isar Kan kenan, wato daga ɓangaren kudu shine wato shi ma yake naɗe hannu domin gabatar da wannan wasa. Shagon Bahagon 'yan sandan kenan, Shagon Bahagon 'yan sandan kenan aka tashe shi domin tunkarar wannan wasa. Shagon Bahagon 'yan sandan kenan kamar yadda kuke kallo aka tashe shi domin gabatar da wannan wasa yanzu idan Allah ya yarda. Ga kuma shi Ɗan Alin Bata Isar Kan, duk gaba ɗaya sun hallara. Shi Shagon Bahagon 'yan sandan kenan yake ta kai kawo domin fafata wannan wasa yanzu yanzu. Ba Shagon Bahagon 'yan sandan kenan yake ta kai kawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wato ga bisa al'ada kamar yadda kuka san shi Shagon Bahagon 'yan sanda wato mutum ne wanda ba shi da haƙuri game da wannan wasa. Tasassa ke da wahala zaka ga ya bi ya ruɗe ya rikice. Kuma shi Wannan wato ɗan Alin Bata Isar kan kenan, shi kuma a bisa ƙa'ida da al'ada shi mutum ne mai juriya, wato yana da juriya ƙwarai da gaske bisa wannan wasa, saboda shi mutum ne mai jajircewa da ɗauke duka a daɗe ana yi da shi, ba duka duka ke wato ba duka duka ke ɗauka ke kai shi ƙasa ba, kamar yadda kowa ya sani mutum ne mai jimirin duka, yana da ɗauke duka sosai sosai. To amma fa kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta cewa a baya ma an yi irin wannan dambe na mota tsakanin shi wato wannan ɗan Ali kenan, ɗan Alin Bata Isarka, a wato a shekarun baya an buga irin wannan wasa a garin Katsina, wanda shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya samu nasara a wannan dambe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Masu kallonmu da sauraronmu, kuna kalla kamar yadda ake gabatar da wannan wasanni. Mai girma Sani Abdullahi, kaga irin gudunmuwa da ƙoƙari da shi ainihin wato Umaru Fiyalu mai ƙungiyar gidan damben wato Kaduna ya biyo ka tun daga birnin wato Kaduna har ya zuwa nan wato birnin Lagos domin wato taya ka murna domin tafiya Structure 2027, wato bisa wato ma'ana ya yi ƙoƙarin wato biyo ka hannan kenan domin taya murna bisa wannan ci gaba da ka samu, wato da aka samu daga shi ainihin wato wannan mukami da ka samu na deputy governor, CBN governor wato da ka samu, shine ya biyo ka da wannan wasa tun daga birnin Kaduna har nan zuwa birnin Lagos, wato don gabatar da wannan wasa kuma da taya farin ciki da murna na wannan zaɓarka da aka yi wato deputy CBN governor. Insha Allah wannan wasa za a gabatar da shi ne yanzu a nan wurin, kuma bayan an gabatar da wannan wasa insha Allah wanda Allah ya ba nasara wato za a bashi mota, shi kuma wato mota da makullinta, wanda shi kuma ya zo na biyu shine kamar yadda wato suka bayyana shine za a bashi naira 200,000 in Allah ya yarda.
Daga biliyan har zuwa soja ko ɗan sanda, Ubangiji Allah ya tsare mana su, Allah ya sa kowa ya gama aikin sa lafiya. Yadda kuka zo Allah mai da ku gida lafiya. Za a buɗe wannan gagarumin dambe a nan jihar Lagos a Alaba Rago, wanda Ciyaman Fiyalo, ciyaman na jihar Kaduna, ya kawo mani shi a cikin wannan gida mai albarka. Ubangiji shi ma Allah ya saka mashi alheri yadda ya sa wannan dambe. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya kuma ya koma gidansa lafiya. Ku kuma yan dambe da aka samu wannan wasa, dan Allah dan Annabi ku tsaya ku yi dambe tsakanin da Allah, ku biya yan kallo, a biya ku nan take a yi sa ta kare. Wanda Allah ya ba ya bashi, wanda ya samu mota ya kuri da ya samu mota, wanda ya samu 200,000 ya kuri da ya samu 200,000. Insha Allah yan kallo mu na nan garin na tabbatar da ba faɗa ba wani abu, duk wanda Allah ya ba kuma Allah zai bashi, kuma duk wanda aka yi dambe kare a tsaya cikin kwanciyar hankali. Dan kallon mu nan gudu suna da kyauta, suna da alheri, samu abin da Allah ya bashi, Allah ya ba mai rabo sa'a. Chairman Fiyalo, yadda ka kawo wannan dambe a cikin wannan jiha, Allah mai da kai gida lafiya.
Ga damben nan an taka tsakanin shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, shine mai bakar baza da wato fenti a kan shi, sai kuma shi ɗan Alambata Isarka wato daga ɓangaren kudu shine mai jabbeza kuma fari, kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu suke kallo. Wannan dambe ana fafata shi ne kai tsaye a nan gidan wato national chairman na ƙasa Aminu Kaura Goje. Wannan dambe yau ake buga shi, dambe ne na mota wanda ya yi daidai da 24 ga watan 10 2023. Wannan dambe muna fata a buga lafiya a tashi lafiya. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda za ku gani, shi Bahagon 'Yan Sanda mutum ne wato wanda ba shi da haƙuri game da fagen wasan damben gargajiya. Kamar yadda kuka gani, kamar yadda nake gaya maku, ba shi da haƙuri ko na kwabo. Wato shi mutum ne mai gaugawa wanda baya jira a harkar wannan wasa, sai shi wato shagon wato Alimbata Isarka, wanda shi kuma kamar yadda na yi muku bayani a baya, mutum ne wato mai jimirin gaske wanda ba duka duka ke yi masa ba, wanda ba duka Ke kai shi kasa ba, yana da juriya da jajircewa game da wannan wasa. Damben ana fafata shi ne kai tsaye a nan gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje. Masu kallon mu da sauraron mu, ku yi mana uzuri, ku ci gaba da bin mu, ku daure. Wannan gidan TV na dan, wato na dan dambe, na dan Gulbi Dambe TV shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan wasa daga nan gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje, wanda ake fafatawa a gidan wato shi Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙasa. Kuma wannan dambe insha Allahu za mu ci gaba da kawo shi har mu gani abinda Allah ya yi, wato ikon Allah. Ga damben nan, ga damben nan, dambe ne ake fafatawa daga gida, wato daga gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje. Ana fafata damben ne. Ga damben nan ana fafatawa, har yanzu ba wanda ya ce ma kowa ƙala, sai kallon kallo kawai ake yi. To kamar yadda kuke gani, shi bahagon 'yan sanda ya tashi ɗaiɗai har sau biyu ya kai farmaki, amma dai daga cikin farmakin babu wanda ko wato ta bakin wayansu wato da suke cewa ko gezau, wato in ji shi dan alan ba ta isarka da yake cewa wato ko gezau bisa wannan hari da ka kawo mun, ni ban ko san kana yi ba, domin ko jikina baka taba ba har yanzu. Amma dai ba a san macito ba sai miya ta kare. To ga damben nan, kowa ya taba kowa, gashi nan dai ana ta fafatawa. Ga damben nan, dambe ne wato ƙayataccen dambe ake bugawa a nan gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya. Shi wannan dambe, dambe ne mai matuƙar ban sha'awa kamar yadda kowa yake kallo. Dambe ne mai ƙayatarwa, dambe ne wanda an daɗe ba a buga ba, wato tun shekara 2 da ta gabata, sai yau Allah mai kowa mai komai ya sake wato kawo mu wato wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 24 ga watan wato 10, wato wanda ya daidai da 2023. Damben ana fafata shi ne a gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje.
Wallahi sai mun shi sai ta faɗi. Wallahi sai muna nan, wallahi. Wallahi muna nan. Da dabban tsakanin alin ba ta rauni kare ya targaɗe, Allah shi tsare. Amma faɗuwa Allah Ubangiji ya kawo ta. Ta an riga an taka. Ku kowa yake kallo. Ta
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, dambe ne daga nan birnin Lagos, wato gidan ɗan dambe wa gidan ɗan Gulbi Dambe TV shine suke kawo muku wannan gagarumin dambe a nan wato Lagos, gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya. Ga damben nan ana fafatawa, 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 ga damben nan ana fafatawa. Dambe ne na wato nan mota da ake bugawa a nan gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya ake fafata damben. Dambe ne na mota da ake fafatawa kuma final, wato final ne wanda ake bugawa yau 24 ga watan 10 2023. Ana fafata wannan dambe ne nan gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje. Damben da har yanzu shi ake fafatawa gashi nan, wato tsakanin ɗan Alambata Isarka daga ɓangaren kudu, sai kuma wato shi bahagon shagon bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamawa kenan, wato ɓangaren Jamawa kenan kuke kallo da ake suke kallon wato wannan fafatawa na dambe.
Wallahi in minti uku ku sai ɗari za ku yi wani sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga damben nan, ga damben nan ana fafatawa, wato an dawo turmi na biyu, wanda a turmi na farko babu wani katabus da aka yi, amma muna sa ran kila a wato a wannan dambe na wato turmi na biyu kila kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wai hankalin direba kai su tiyari na nesa zaburo kai kallo a gidan National Chairman Aminu Kaura Goje. La haula fi sha'atin lahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. An riga an taka tsakanin bago 'yan sanda da shi da alin ba ta isarka. Wayo ni Allah na, wayo ni Allah na, wayo ni Allah na. Ku saki, ku saki, ku saki in ka buga kuna
Ga damben nan ana fafatawa tsakanin Alin Bata Isarka daga ɓangaren kudu, sai shi Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus. Wato dambe ne na mota da ake bugawa final a nan gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje. Ana fafata damben ne kai tsaye, wato wanda ya daidai da 2024 da wato watan 10, wato 2023, sorry, kamar yadda za ku je kuɓutar baki mun ce 2024, wato 2023 ne, wanda ya daidai da 24 ga watan 10 ake fafata wannan dambe a gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje.
Allah kowa da ya
Ga damben nan, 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 ga damben nan ana fafatawa, ga damben nan ana fafatawa, ga damben nan ana fafatawa a gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje. Damben turmi na biyu ne wannan ake fafatawa tsakanin shi ɗan Alambata Isarka, wato daga ɓangaren kudu. Ɗan Alambata Isarka shine mai jan beza, wato fari da askin dada a kan shi, sai shi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wato da wando ruwan ƙasa, sannan kuma da baƙar beza, wato ya fenta kan shi da safa a kafa. Shi shine wato ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren wato Jamus. Wannan dambe ana fafata shi ne kai tsaye a gidan National Chairman na ƙasa, wato Aminu Kaura Goje. Damben da ya daidai wato da 24 ga watan 10, wato 2023.
Ko ya faɗi dan kuna yi, ku yi fa kamar kuna yi. Mota fa ba wasa ba ce, mota fa ba wasa ba ce. Sapota ɗin ku sun kashe kuɗi, sun yi ma kowa addu'a, amma kowa tsoro ya kama shi, kowa tsoro ya kama shi, wallahi kowa tsoro ya kama shi, wallahi an ma kowa addu'a, amma wallahi kowa tsoro ya kama shi, wallahi tsoro ya kama shi. Ta sha ruwa.
Wato ga damben nan an dawo turmi na uku, ga damben nan an dawo turmi na uku. Wato dambe ne kuke kallo kai tsaye gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato Aminu Kaura Goje. Dambe ne final na mota, wato wanda ya zo na farko shine mai za a ba ma mota da makullinta, sai shi kuma wanda ya wato wanda ya zo na biyu shi za a ba naira 200,000. Kamar yadda kuke gani, wato National Chairman na ƙasa Aminu Kaura Goje ya tsuguna yana ɗaga masa makullin mota, wato takaddunta da kuma wato naira 200,000. Shi dai mai bakin beza da safa a kafa da kuma fenti a kai shine Shagon Bahagon 'Yan Sanda, sai daga wato daga ɓangaren Jamus. Sai shi kuma mai jabbeza, wato fari da askin dada a kai shine wato ɗan Alambata Isarka daga ɓangaren kudu. Damben ana fafata shi ne kai tsaye gidan National Chairman na ƙasa baki ɗaya, wato da yake nan wato birnin Lagos, wato Alaba Rago. Wato damben shi ana buga wannan dambe ana buga shi ne wanda ya daidai da 24,000, wato 24 ga watan 10, wanda ya daidai da 2023.
Cikin dambe ne wallahi sai wa ya shagon ba sanda ɗalin ba ta saka duniya na kallon ku wallahi. Mota ce da ka bugo, mota ce ka bugo, da ka yi sanya za ka ji sanyin ƙasa, za a baka 200,000 kuɗin wanka. Da ka bugo ka ci sa'a, mota ce ka bugo wallahi. Wai dan gura uban nan kai, shagon bago yan sanda, ɗalin ba ta saka wallahi. Kudawa na kallon ka, kudawa na kallon ka. Wai wai saka rama wallahi, kai ma ka maka barkaki kana kai. Wai sai wa zo ba mota ce, mota ce ga takardun da makullai ga.
Biyu ka je kai wanka in an kashe ka. Wai dan mura uba, rijiya gaba dubu. Wai sai wa zo? Jama'a na kallon ka, shagon Muhammad yan sanda. Jama'a na kallon ka, shagon Muhammad. A saki, a saki, a saki. To akwai ba. Jama'a na kallon ka, shagon Muhammad yan sanda. Dan alima ta saka. Wallahi sababba da kyari na kallon ka. Su dan fulani na kallon ka. Shagon Muhammad yan sanda. Ga mota nan, ga 200 kuɗin wanka. Wai sai wa ya zo? Wai ɗaliba ta isakka, shagon babu yan sanda. Wallahi jama'a na kallon ka, duniya na kallon ka. Ɗaliba ta isakka, kudawa na kallon ka, duniya na kallon ka. Wai sai wa ya zo? Da ka bugo mota ka bugo. Da ka yi sanya sai ya baka 200 ka je kai wanka. Wai da me? Ku tsaya ku sha ruwa.
Kallo ba fa. Wannan mota fa ba wasa ba ne, har yanzu ba a biya fa kallo ba fa. Har yanzu ba a biya kallo ba fa. Yawwa.
Na gaya muku wallahi akwai kuɗi a gidan nan. Na gaya muku wallahi akwai kuɗi a gidan nan. Babba ɗan kyari. Ga shi nan. Na gaya muku suna zaune, suna fulani na zaune. Billahi lazi ku bugo mota, ku bugo kuɗi.
Wato balaraben mawakan kenan, wato Yusufa balaraben mawaka na ƙasa baki ɗaya, wato shine ake makari kamar yadda kuke gani, kuke kallo, kuke ji da gani, wato da kuma sauraro.
Cika, ya cika, ya cika, wato ya yi makil, kowa da kowa yana zaune, wato ya natsu, ya natsu, ya natsu, wato domin ya ba ma idansa abinci, domin ganin yadda za ta kaya wannan dambe. Kowa ka gani a natse yake, kawai jira muke yi wato maga wato wayannan 'yan dambe sun fito don ganin yadda za ta kaya.
Wannan da kan faɗuwa an kaga ji kawai ka zauna, kaka ba shari'a wahala. Magana shari'a kuma ta da kanan wallahi har wani ya faɗi.
A kashe fitila, a kashe fitila.
Wallahi. Goje, wallahi tun da nake ban taɓa ganin falon irin wannan ba. Wallahi tallahi kuwa. Haba. Ta masu fitila da Allah ka kwashe mai damben ido. Ni dai falon irin wannan wallahi ban taɓa gani ba. Ta. Ba abin da. Ta. Ba ku kuwa, ba ku kuwa, ba ku kuwa, ba ku kuwa wanda yana shiru. Kuna cikin dambe, kuna cikin dambe, kuna cikin dambe. Eh? Eh? Ku yi ƙoƙari. Ba, su tsaya su dambe mana, inda sun yi dambe da za a kai zaka, su tsaya su dambe. Su tsaya su dambe. Wallahi da aka ce nauyi da wani ya faɗi. Wallahi. Mutane na wayo. Moto fa ba wasa ba. Moto ba wasa ba. Moto da 200,000 ba wasa ba, kuma ba nan kusa ba. Kan babu 'yan sanda, ashe kana son motar. Na rantse da Allah shirya kai an gwamnati ka da ita. Bikin ka sauran wata ɗaya. Shirya kai an gwamnati ka da ita ba. Dan Allah dan annabi babu 'yan sanda. Ka tafi wurin ɗaurin auren ka a cikin motar. Ka tafi wurin ɗaurin auren cikin motar babu 'yan sanda. Nauyi da Allah ɗan taimaka ya haƙuri da Allah. Nauyi ya haƙuri Allah ake taimaka. Aba. Shirya babu 'yan sanda. Shirya babu 'yan sanda da tafi wurin. Ta. Ta. Wayoyi Allah na. Shirya babu 'yan sanda. Ka tafi daura auren ka a cikin motar. Wayoyi Allah na. Kawo shi. Kawo shi. Kawo shi babu 'yan sanda. Daure da Ali. Daure da Ali. Wanda kake kira. Wallahi malamai sun ci gaji a banza a wasu. Wallahi tallahi masoya sun kashe kuɗin sa a zuwa a banza. Wai ni Allah na. To. To. Subhanallahi. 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 Subhanallahi.
Damben kenan, wato ana cikin fafata damben sai ga saukar ruwan sama, wanda hakan ta sa aka dakatar da wannan dambe, sai kuma abin da Allah ya yi. Wato muna saurare mu ji wanne sakamako wato masu ƙungiyar dambe ko kuma shi national chairman na ƙasa baki ɗaya abin da zai kawo, wannan result, wanne sakamako za mu samu game da wannan dambe, domin ana cikin fafata ruwa, ana cikin fafata dambe sai ga saukar ruwan sama. Kamar yadda kuke kallo, wato ana cikin fafata wannan dambe sai ga saukar ruwan sama. Wato Allah ya yi ikonsa, hakan ta sa lallai dole aka haƙura aka ɗaga wannan dambe, sai kuma wato abin da muka samu, wato muka samu sakamako wurin masu su ainihin wato shugabannin wannan wasa.